الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba da uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taymiyya a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Asabar wacce ta daidai da ranar 5 ga watan Rabi'in al-Awwal, hijira 1444, wanda ya daidai da ranar 1 ga watan 10 2022 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a kowane mako, wanda muke karatu cikin Suratu Ali Imran. Wannan shine majalisinmu na 47 a cikin wannan sura, shi da kuma majalisi na 274 daga farkon Alkur'ani. Yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi farkon aya ta 62, faɗin Allah ta'ala: inna hadha lahuwal qasasul haqq.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا لهو القصص الحق وما من إله إلا الله وإن الله لهو العزيز الحكيم.
Allah ta'ala ya ce: inna hadha lahuwal qasasul haqq wa ma min ilahin illa Allah wa inna Allah lahuwal azizul Hakim. Wannan ayar ta biyo bayan ayar da ta gabata, wadda a cikin ayar Allah subhanahu wataala ya umarci manzansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kirayi wa'innan nasara na Najran zuwa ga mubahala, bayan an bayyana musu dukkanin hujjojin da ya kamata a ce sun gamsu. To sun gamsu din, amma suka kangare, suka nuna taurin kai da girman kai. To sai Allah ya umarci annabi cewa ya kira su zuwa ga mubahala, su kira 'ya'yansu da matansu, shi ma annabi ya kira nashi tare da wato ainihin kawunansu duka, su zo su haɗu su yi mubahala, su tabbatar da tsinuwar Allah, su yi addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da tsinuwarsa akan makaryata. To da suka ga wannan sai suka ƙiyadda a yi wannan mubahala. To da suka ƙiya, sai Allah subhanahu wa ta'ala yake daɗa tabbatar musu da cewa abin nan da ya ba wa manzansa labari game da Annabi Isa gaskiya ne. Abin nan da ya bayar da labari game da Annabi Isa, game da kasancewarsa bawa ne na Allah, ba Allah ba, ba ɗan Allah ba, bawan Allah ne, wanda ga hanyar da aka haife shi hanya ce da ta saba wa al'ada, kuma ba shi kaɗai aka taɓa haihuwa ta irin wannan hanyar ba. Misalin sa kamar misalin Annabi Adam ne, shi ma an halicce shi ta hanyar da tafi hanyar da aka halicci Annabi Isa ban mamaki. Aga ashe wannan ba zai zama hujja na kasancewarsa Allah ko ɗan Allah ba. To wannan abin da ake ba su labari game da Annabi Isa labari ne na gaskiya. Shine Allah ta'ala ya ce: inna hadha, lalle wannan, lahuwal qasasul haqq, shine wato labari, kissoshi wanda suke na gaskiya. A nan da Allah ta'ala ya ce inna hadha lahuwal qasasul haqq, in kun duba sai ku ga wannan jumlar an ƙarfafa ta da abubuwa da ake ƙarfafa magana da su har guda uku. Abu na farko, an ƙarfafa ta da inna, an ƙarfafa ta da inna, aka ce inna domin inna littaukid, tana zuwa ne domin ƙarfafa zance. Abin ƙarfafa magana na biyu shine allam da aka ce lahuwa, wannan lamun din. Abin ƙarfafa magana na uku shine huwa, wannan damiri din, damirul fasli din, domin huwa damiru faslin ne, shi kuma damirul fasli yana da fa'idodi guda uku. Idan ya zo yana bayar da fa'idodi guda uku. Fa'ida ta farko, yana fa'idantar da alhasr, wato takaici abu. Fa'ida ta biyu, In aka ce hasar, kana iya takaita ko takaita abu akan abin akan wanda aka yi magana, ake magana a kansa. Na biyu shine yana fa'idantar da taukidi. Na uku kuma yana fa'idantar da alfarqu baina sifati wal khabar, bambancin da yake tsakanin sifa da labari. Da a bambanta maka wannan sifa ce, wannan labari ne. Za mu fahimta da kyau idan mun buga misali. Misali, idan ka ce da Larabci zaidun huwal fadilu, zaidun huwal fadilu, Zaidu shine wanda yake mai falala. Huwa a nan kaga damiru faslin ne, ya fa'idantar da fa'idodin can guda uku da muka ambata. Da farko ya fa'idantar da hasr, shine takaita falala akan Zaidu, cewa Zaidu shi kaɗai ne wanda yake da falala, saboda huwa ɗin nan shi ya fa'idantar da wannan, cewa fa'idar ta takaito ne akan Zaidu. Sannan ya fa'idantar da taukidi, domin da za ka ce zaidun fadil ba zai zama ɗaya da in ka ce zaidun huwal fadil ba ta ɓangaren ƙarfafawa, ta ɓangaren afdaliya. Ka ce zaidun fadil, to wajen afdaliya ba zai zama ɗaya da ka ce zaidun huwal fadil. Haka in ka ce huwa, ka ƙarawa abin ƙarfi. Sannan abu na uku, bambantawa tsakanin sifa da khabar, domin da za ka ce zaidun fadil, ka ce zaidun fadilu, mutum zai tsaya ya ci gaba da jiran ka kawo masa khabar, domin yanzu kamar labari kake bashi, kamar kana ce masa zaidun nan mai falala, to yanzu zai tsaya jiran mai khabar. Amma idan ka ce zaidun huwal fadil, kaga nan ba zai tsaya jiran khabar ba, sai ya zama a nan ka bambanta masa tsakanin khabar da kuma wato ainihin sifa. Amma in ka ce zaidun fadilu, sai zama alfadil kamar sifa ce ta Zaidu, sai ya tsaya jiran khabar. Amma idan ka ce masa zaidun huwal fadilu, to kawo huwa ɗin nan, to sai ya bambanta maka tsakanin alfadil da zai biyo baya kenan khabar ne ba sifa ba. Zaidu shine mai falala. Da haka a damiri na fasl idan ya zo yana bayar da wa'innan fa'idodi guda uku da muka ambata. To a nan inda ba Alkur'ani ba ne, idan ka ce hazal ƙasasul haqqu, maganan za ta miƙe, wannan kissoshi ne na gaskiya. To sai dai wa'incan mu'akkadat kin guda uku su za a rasa. Wato wa'incan abubuwa guda uku da aka ƙarfafa magana da su kaga ba su zo ba, ba zai zama ɗaya daga ce inna hadha lahuwal qasasul haqqu ba. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ƙarfafa maganar da wa'innan mu'akkadat guda uku, yace inna hadha, wato da wa'innan mu'akkidat guda uku, wato masu akkadawa. Ce mu'akkid shine mai akkadawa, mu'akkad wanda aka ƙarfafa, ya zama ismul maf'ul kenan. Yace inna hadha lahuwal qasasul haqq, lalle wannan tabbas shine wato abinda ake baka labari, wannan abinda ake baka labari game da Annabi Isa shine kissoshi na gaskiya. Yace inna hadha, anan abinda ake ishara zuwa gare shi shine ma zakarahu Allah fi sha'ani Isa alaihi salatu wassalam, shine abinda Allah ya ambata a cikin sha'anin Annabi Isa, shine haza ɗin nan take ishara zuwa gare shi. Abinda kuma Allah ya ambata game da sha'anin Annabi Isa, mun riga mun saurare shi, mun riga mun ji shi, mun riga mun san shi a ayoyin da suka gabata, wanda Allah subhanahu wataala ya ba mu labari game da sha'anin Annabi Isa daki-daki, kuma aka tsawaita labari game da kissar Annabi Isa, har ma aka yi shimfiɗa da kissar mahaifiyarsa, yadda ma aka haifi mahaifiyarsa, sannan kuma aka zo aka yi bayani akan kuma wanda ya rene ta, shi da Annabi Zakariya, sannan aka zo aka yi bayani akan sa shi Annabi Isa. To kaga bayani filla filla game da sha'anin Annabi Isa ya riga ya gabata. To wannan bayanin da ya gabata shine Allah yake mana ishara zuwa gare shi anan, cewa inna hadha, lalle wannan labarin da aka baka game da Annabi Isa, lahuwal qasasul haqq, tabbas shine alqasas alhaq. Kalmar alqasas da Larabci masdar ne na qassa ya qussu qassan, ko kace qusasan, duka na iya faɗar wannan. Sai dai anan zai iya zama masdar ne bi ma'anar fi'il, masdar ne da ma'anan fi'ili, ma'ana ma qassahu Allah shine abin da Allah ya kissanta shi a zuwa gare ka, wato ya kissanta shi abin, wato labari na gaskiya da Allah ya kissanta maka. Sannan kuma zai iya ɗaukar cewa masdar ne bi ma'ana ismi maf'ulin, bi ma'ana ismul maf'ul, Masdar ne wanda ya zo da ma'anar ismul maf'ul, sai zama za ka kaddara shi da inna hadha lahuwal maqsusul haqq. Wannan abin da aka baka labari na sha'anin Annabi Isa shine abin kissantawa, abin bayar da labari na gaskiya. To sawa'un mun faɗi na farkon ko na biyun, mu'adda ɗin zai zama guda ɗaya. Inna haza lahuwal qasasul haqq. Lafazin alhaqqu sifa ce ta shi alqasas ɗin. Alqasas shi da kissoshi, labari na abin da ya faru. To abin da ya faru, kissa iri biyu ce. Akwai kissa ta gaskiya, akwai wadda ba ta gaskiya ba. Akwai kissar da labari ne kawai za a kirkira a faɗa, akwai kuma kissar da gaskiya ne, abin ya riga ya faru. To wannan kissa ta Annabi Isa ba irin sauran kissoshi da ake kirkira ana faɗa ba ne. Kissa ce ta gaskiya na abin da ya faru tabbas. Shi yasa aka ce alhaqqu, kissoshi wanda suke na gaskiya. Lafazin alhaqqu a nan sifa ce ta alqasas din. Alhaqqu in qila fi muqabalati alhukm fa huwa bi ma'ana al'adl. Idan aka faɗi alhaqqu a muƙabilin hukunci, to ma'anansa adalci. Wa in qila fi muqabalati al-khabar, idan aka ce alhaqqu a muqabalin labari, kamar kissa kenan, kissa labari ne, to fa huwa bi ma'ana sidq, sai zo da ma'anar gaskiya kenan. Anan kissoshi ne ake baka labari na gaskiya, kamar da Allah ya ce wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adlan wa adla. Kuma kalmomin Ubangijinka ko kalmar Ubangijinka ta cika a matsayin gaskiya da adalci, gaskiya a wajen labari, sannan kuma gaskiya a wajen adalci. Allah ta'ala ya ce inna hadha, lalle wannan abin da ake baka labari ya kai manzo sallallahu alaihi wasallam, ko abin da aka baka labari, lahuwal qasasul haqq, tabbas shine labari abin kissantawa na gaskiya wanda ba wai kirkira akai ba. Anan akwai akka da abin da aka bawa, wato abin da Allah ya bawa manzo sallallahu alaihi wasallam labari game da Annabi Isa cewa gaskiya ne. Ana ƙarfafa cewa wannan labari labari ne na gaskiya. Sai zama ma'anarsa duk abin da ya saba ma wannan labarin daga cikin irin abin da Nasara suke faɗa game da sha'anin Annabi Isa, to wannan ba gaskiya ba ne, ƙarya ne. Domin idan wannan ya tabbata shine gaskiya, to abin da ya zama saɓaninsa ya zama mai kenan, ya zama ƙarya. Ashe duk abin da Nasara za su faɗa game da Annabi Isa wanda ba wannan da aka baka labari ba, to ba gaskiya ba ne, ya zama ƙarya kenan. Tunda Allah ya tabbatar da wannan shine gaskiya, to abin da ya saba ma wannan to ya zama ba gaskiya ba kenan. To amma a yayin da ya kasance abin da Allah ya faɗa game da sha'anin Annabi Isa abu ne da Nasara suke inkarin sa, ba su yadda da shi ba, ko da sun gamsu amma suke jayayya, to sai aka akkada shi, aka ƙarfafa shi da abubuwan da ake ƙarfafa zance da su har guda uku, sai aka ajiye su a matsayin masu inkari. Shi yasa aka ƙarfafa zancen, wanda kuma balaga ce, yana daga cikin uslubi na balaga. Idan mutum yana shakka ko inkari akan abin da ka faɗa, to za ka ƙarfafa abin da kake faɗa masa ɗin nan da ababe da ake ƙarfafa zance da su masu yawa. Shi yasa anan Allah ya ce inna hadha lahuwal qasasul haqq, lalle wannan abin da aka baka labari game da Annabi Isa tabbas shine labari abin kissantawa wanda yake gaskiya. Wa ma min ilahin illallah, kuma ba wani abin bauta face Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan jumla ita ma kamar yadda muke gani a cikinta akwai hasar, akwai kuma taukidi. Hasar ɗin ya zo ta hanyar nafiyi da kuma isbati. Nafiyi korewa da aka samu shine ma ɗin nan, wa ma, ma ɗin nan da ta zo. Isbati kuma shine illa da ta zo. Kenan wa ma min ilahin illallah, kenan an tabbatar da allantaka ga Allah shi kaɗai, shine alhasr ɗin. Taukidi kuwa shine faɗin min ilahin, aka kawo min ɗin nan. Ita min harfu jarrin ne za'idin min haisul i'rab, harfi ne na jarra wanda ya zo a matsayin ƙari amma ta fuskar li'irabi, amma kuma yakan ƙara ma'ana, yakan zo da wani ƙari na ma'ana. To wace ma'ana ya zo mana da ita a matsayin ƙari a nan? Ya zo mana da ƙari na taukidi, yazidu ma'anar taukid, yana ƙara ma'anan taukidi. Shi yasa muke cewa, Laraba suke cewa innal hurufa za'ida fil Qur'an al-Karim, ko malamai suke cewa haruffa da suke zuwa a matsayin ƙari a matsayin ƙari a cikin Alqur'ani, hiya za'idatun min haisul i'rab, Suna zama a matsayin ƙari ne ta fuskar li'irabi, kuma za'idatun min haisul ma'ana, kuma ƙari ne ta fuskar ma'ana, domin ba ƙari ba ne haka kawai da zai zo ba wata fa'ida. Zuwansu yana fa'idantar da taukidi ne, saɓanin in babu su ba za a samu wannan taukidin ba. Da haka suna ƙara wata fa'ida, wata ma'ana, ma'anar da inda babu su ba za a same ta ba, wanda shine ƙarfafa zance. Shi yasa a nan da Allah ya ce min wa ma min ilahin, wannan min ɗin nan ta zo ne don ta ƙarfafa, ta tabbatar da cewa lalle ba wani abin bauta sai Allah subhanahu wataala. Shi yasa ya ce wa ma min ilahin illa Allah. Lafazin ilah bi ma'ana al-ma'luh, ma'anansa ma'aluh. Al-ma'luh kuma shine al-ma'budu muhabbatan wa ta'zima. Ya ka ce al-ma'luhu shine wanda ake bauta masa cikin ƙauna da girmamawa, shine ake cewa al-ma'luh, wanda wannan baya gaskata sai ga wanda yake, sai ga Allah subhanahu wataala. Wala yasduqu hadha haqqan illa ala Allah azza wajal. Wannan baya tabbata ga kowa a ce ga wani ya zama ma'abudun wato ya zama ma'abudun, wato ma'abudu al-ma'budu mahabbatan wa ta'ziman, wanda ake bauta masa cike da soyayya da girmamawa sai Allah subhanahu wataala. Shi kaɗai ne yake da wannan haƙƙin. Duk wanda aka bauta masa tare da wa'annan ƙa'idodin, to an ba shi matsayin Allah ne, bai cancanci wannan matsayin ba a bauta masa tare da ƙauna da girmamawa. Kalimar ilah a nan ta zo da wazanin fi'al, amma da ma'anar maf'ul ne. Ita kalma, wato ita wannan kalma da muke magana a kanta, kalmar ilah, ma'ananta ma'aluh, ma'ana wanda ake bauta, ko ka ce fi'alun bi ma'ana maf'ul. Wannan yana zuwa da yawa, irin waɗannan kalmomin suna zuwa da yawa a cikin Alkur'ani, ta zo da wannan salon, kamar irin su al-ghiras wal bina wal firash wal wita, wanda abin da ya kama da haka. Ghiras bi ma'ana maghrus, kenan ghiras bi ma'ana maghrus, abin da aka dasa. Bina gini, bi ma'ana almabni, abin da aka gina. An gane? Firash bi ma'ana mafrush, firash shimfiɗa, bi ma'ana mafrush, abin da aka shimfiɗa. To haka shi ma ilah bi ma'ana ma'luh, ilahun ne bi ma'ana ma'luh, abin bauta. To me ma'anan ma'luh? Muka ce huwal ma'budu mahabbatan wa ta'zima, shine abin da ake bauta cike da ƙauna da girmamawa, shine ma'anar abin nan al-ilah. To da Allah ya ce wa ma min ilahin illallah, ma'ana ba abin bautar gaskiya wanda ya cancanci bauta a bauta masa tare da ƙauna da girmamawa, sai ce illallah, sai Allah subhanahu wa ta'ala. Illa a nan adatu istisna'in ce, jumlar da ta zo kafinta akwai wani abu da aka share, za ka kaddara shi da wa ma min ilahi haqqin illallah, ba wani abin bautan gaskiya sai Allah. To akan wannan sai a yi li'irabin Allahu da aka ce illallah ya zama badal ne na wancan khabar ɗin da aka share a baya, ko ma min ilahi wa ma min ilahin haqqun, sai zama haqqun khabar ne. To sai zama illallah, Allahu ɗin nan sai zama badal ne na wannan haqqun ɗin da ya zo da muka kaddara shi wa ma min ilahin haqqun illallah, ba wani abin bauta na gaskiya, ba abin bauta da gaske sai Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan ba abin bautar gaskiya sai Allah da ya halicci sammai da ƙasai. Allah da ya halicci mai sammai da ƙasai da abin da yake cikinsu. Annabi Isa ba ilah ba ne, mahaifiyarsa Maryam ba ilah ba ce, mala'ika Jibril ba ilahu ba ne, ba abin bauta ba ne, mala'ika Mika'il ba abin bauta ba ne. Ba wani wanda ya cancanci wannan sifar sai wanda ya halicci samai da ƙasai. Wane ne ya halicci samai da ƙasai? Shi ne Allah subhanahu wa ta'ala. To shi kaɗai ya cancanci wannan matsayin, shi kaɗai ya cancanci wannan sifar. Shi yasa Allah ya ce wa ma min ilahin illallah, ba wani abin bauta na gaskiya wanda ya cancanci bauta sai Allah. A cikin wannan akwai raddi ga su nasara waɗanda suke faɗar at-taslis, cewa Allah uku ne, wanda Allah ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha salisu salasa.
Hakika waɗanda suka ce Allah ɗayan uku ne sun kafirta, har ma cewa suke Allah uku ne a cikin ɗaya. Wa annal alihata salas lakinnaha wahid, allolin uku ne kuma amma duka abu ɗaya ne. Kaga wannan wauta ne da bata faɗar wannan. To a nan ana yi musu raddi cewa ba wani abin bautan gaskiya bisa cancanta wanda ya cancanci bauta sai Allah shi kaɗai, ba da abokin tarayya. Maryam ba matarsa bace kamar da suke faɗa, Annabi Isa ba ɗansa bane, ba abokin tarayyarsa bane a wajen bauta. Don haka ba abin bauta na gaskiya bisa cancanta sai Allah shi kaɗai. Nan raddi ake musu. Sannan kuma anan ana nuna cewa idan mutum ya samu lafiyayyar aƙida ta tauhidi, mutum ya samu aƙida lafiyayya, aƙida ta tauhidi, ya kasance baya fuskantar kowa sai Allah, Allah kaɗai yake fawwala al'amuransa gare shi, baya bauta wa kowa sai Allah, to wannan zai samu hutun zuciya, cikakken hutu, ya kuma samu natsuwa da kwanciyar hankali. Domin idan mutum ya taƙaita hadaf ɗinsa, ya taƙaita manufarsa, ya taƙaita wato hadaf ɗinsa, to wannan yana daga cikin mafi girman sabubban da yake samar da hutun zuciya. Amma mutumin da zai sa hadafofi, wato ahdaf da yawa a gabansa, manufofi da yawa a gabansa, to sai ya rikice. To haka wanda zai sa alloli da yawa a gabansa, yana bautar Allah, yana bautar wali, yana bautar kabari, yana bautar aljanu, yana bautar kuɗi, yana bautar, to sai ka ga abubuwa hankalinsa ya rarraba. Yau ya ce ga Allah, in bai ga buƙata ba ta biya, ruga da gudu ya je wajen shehu. In buƙata ba ta biya ba, ya ruga da gudu ya je wajen aljanu. Haka zaka samu yana ta baya samun natsuwa, baya samun kwanciyar hankali. Ko da ɗalibi ne ya raba hankalinsa da yawa akan al'amura masu yawa, to sai ka ga ya kasa samun fa'ida wuri ɗaya. Yana cikin karatun wannan, ya bari ya koma nan ya yi kaza, sai zamo ya kasa hankulansa da yawa. Amma in ya bar hankalinsa guri ɗaya, to sai kaga ya samu fa'ida. Shi yasa Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake cewa man burika lahu fi shay'in falyalzamhu, duk wanda aka sa masa albarka a cikin wani abu, to ya lazimce shi. Duk abin da kake yi sai kaga Allah ya sa maka albarka, to kuma kada ka shiga hango wani, kuma ka lazimci wannan abu. Amma in ka shiga hango wani kuma, sai abin ya zane maka matsala. Zaka ga wannan ita ce matsalar mu. Kana sana'a, Allah ya sa mata albarka, sai ka ɗora ganin a'a, kai ina ka barta ka canza wata sana'a. Ko kana aiki, Allah ya sa ma aikin ka albarka, kana samun biyan buƙata, kana samun rufin asiri, kana bautawa Allah yanda kake so, kana kaza, sai ka fara tunanin ka bar shi kuma ka je ka kama wani abin da baka da tabbas a kansa. To wannan sai ka ga mutum ya ɗimauce saboda ya sa manufofi da yawa a gabansa. Amma idan ya zama hadaf ɗinka ɗaya ne, to kakan samu kwanciyar hankali da natsuwar zuciya. To haka wanda ya mayar da abin bautarsa abin bauta guda ɗaya ne, wanda shine Allah, ga hankalinsa a kwance, ba ka samun sa a cikin tashin hankali. Wannan asar na Sayyidina Umar, Ibn Majah ya fitar da shi daga Anas dan Malik da kuma Nana Aisha. Allah ta'ala ya ce wa ma min ilahin illa Allah, kuma ba wani abin bauta bisa cancanta, ba abin bautar gaskiya bisa cancanta sai Allah. Sai ce wa inna Allah lahuwal azizul hakim, kuma lalle Allah shine mabuwayi wanda yake mai hikima. Wannan tazyil ne, masu bibiyar karatun balaga suna fahimtar me tazyili. Tazyil ne qusida bihi ta'kidu qasr al-uluhiyyati ala Allah wahdahu, wato reshe ne aka yi wa bayanin wanda manufar kawo shi dan a ƙarfafa takaita uluhiyyar ga Allah shi kadai. Shi yasa aka kawo wannan tazyil din. A cikinsa shi ma in ka lura akwai ababen da ake ƙarfafa zance da su har guda uku, irin wanda muka ambata a baya. Akwai inna, akwai lamun, akwai kuma huwa wanda damirul fasli ne, wanda anan yana fa'idantar da alhasr. Mana inna Allah la huwa, lalle Allah tabbas shine, ai la ghairuhu, shine ba waninsa ba, al-azizu. Kalmar al-aziz da Larabci ismun ne min asma'illahi ta'ala. Kalmar al-aziz suna ne daga cikin sunayen Allah. Ko malamai suka ce yana da ma'anoni guda uku. Ma'ana ta farko, izzatun bi ma'anar qadr, izza wadda take zuwa da ma'anar nuna gwargwado da matsayi da ɗaukaka. Da wannan ma'ana aka ce al'azizu, ma'ana ana nufin Allah maɗaukaki ne wanda yake mai girman matsayi. Sannan kuma tana zuwa izzatun bi ma'anar qahar wal ghalaba, Izza da ma'anar rinjayi da galaba, su zama ma'ananta a nan mabuwayi gagarbadau, wanda ya gagari kowa, wanda ba wanda isa ya gagare shi. Kuma yana zuwa bi ma'ana izzatun bi ma'anar imtina, izza da ma'anar imtina'i, hanuwa. Allah ya hannu daga dukkan wani abu na mummunan abu ya same shi, kamar da Allah ta'ala ce walillahi izzatu wa lirasulihi wa lil mu'minin. Izza ta Allah ce da manzansa da kuma masu imani, izza ta su ce baki ɗaya. To ya ka ce al'azizu duk yana kunsar wa'annan ma'anoni guda uku da malamai suka ambata. Kalmar alhakim ita kuma suka ce mushtaqqun ne min al-hukmi wal ihkam, an tsago ta ne daga al-hukmu wal ihkam, hukunci da kuma inganta abu da kyautata shi. Suka ce dukkanin wato aziz, wanda yake aziz ne, ya samu wannan sifa ta izza. To idan wannan izza tashi ta haɗu da hikima da hukunci, ya zama yana da hukunci a hannunsa kuma yana da hikima, to izzarsa takan cika, izzansa takan cika ta samu kamala. Shi yasa idan mutum ya zama aziz, ya samu izza da buwaya a duniya, ya zama yarin jayi kowa, amma sai zama bayi da hikima, to wannan izzar tashi takan kai shi zuwa ga kiɗimewa. Saboda yanzu ya samu izza, ya samu ɗaukaka, yana ganin cewa yana iya yanda yake so, yana iya karya wanda yake so, ya lankwasa wanda yake so a lokacin da yake so, kuma ba abin da aka isa a yi dan shi mabuwayi ne. To in ba hikima a cikin buwayarsa, a cikin wannan izza da ya samu, to sai kaga ya samu abin nan ɗimaucewa a cikin al'amuransa, yana tasarrufi wanda bai dace ba, wanda zaka ga akwai zalunci a ciki wani lokacin, wani lokacin kama karya, wani lokacin abin da ya kama da haka, da kuma rashin samun dabtun nafs, wato natsuwar zuciya da kuma yin abu bisa tsari. Saboda wannan izzar ita za ta riƙa tuƙa shi, sai kaga yana yin abu ba cikin tunani ba, yana yin abu ba tare da hikima ba, saboda izzar ce zallarta babu hikima. Amma idan izza ta haɗu da hikima, to sai siffar ta samu kamala. Shi yasa Allah a duk lokacin da ya sifata kansa da izza, sai kaga ya haɗa da hikima, saboda izzarsa tana da kamala, izza ce da take tare da hikima. Duk kasancewarsa mabuwayi, wannan baya sawa ya yi tasarrufi ba tare da hikima ba, sai zama tasarrufinsa da yake yi yana yin su ne cike da hikima da gwaninta. Kenan sai mu ce alhakimu min alhukum wal ihkam. Alhakim daga hukunci ne da kuma mai hikima da inganta abu da kyautata shi. Shi Allah subhanahu wataala alhakimu ne wala hakima ghairuhu, shi ne mai hukunci, ba wani mai hukunci wanda ba shi ba. Shi ne alhakim. Sannan kuma shi ne almuhkimu, wanda yake yin abu cike da gwaninta, ai almutqinu lima hakama bihi, mai ingantawa, mai kyautatawa game da dukkan abin da ya hukunci da shi. Sai zama ma'anarsa al-itqan a nan, wanda al'amuran Ubangiji zaka ga akwai kyautatawa, akwai ingantawa a ciki. Idan aka ce wato ainihin aka sifata Allah da wannan, aka ce shi Allah al-muhkimu ne da ma'anar al-mutqinu lima hakama bihi, wanda yake kyautatawa ya inganta abin da ya hukunci da shi, to sai kasance wato wannan inganci da Allah subhanahu wata'ala yake yi yana kasancewa a cikin hukunci kauni, wato kauni da kuma hukunci shar'i. Akwai inganci da kyautatawa a cikin hukuncin Ubangiji, sawa'un kana al-hukmu kauniyan aw shar'iyyan, sawa'un hukuncin hukunci ne kauni ko hukunci ne shar'i. Sannan kuma akwai hikima, akwai inganci a cikin tasarrufin Ubangiji da ayyukansa da shar'antawarsa. Sai zama ma'anansa a nan wadu'u shay'i fi mawdi'ihi al-la'iq bihi, ajje abu a gurinsa da ya dace da shi, ta yadda idan Allah subhanahu wataala ya zartar da hukunci ko yayi tsari, ba wanda zai zo ya ce a'a, wannan tsarin da Allah ya yi bai dace ba, ba wanda zai iya faɗar haka. Duk inda Allah subhanahu wataala ya yi tsari ko ya yi hukunci, sai kaga ya dace da abin nan da Allah subhanahu wataala ya hukunta, wato ya zartar da hukuncin a kansa. In hukunci ne kauni, duk abin da Allah ya ajiye sai kaga nan ya dace da shi. Malamai masu kula da sararin samaniya suke cewa duniyan nan tamu, gurin da Allah ya ajiye ta, da za a matsar da ita daga nan kaɗan, ta ɗan ƙara matsawa kusa da rana, da mutane ba su iya rayuwa, sai su ƙone.
In aka kuma ƙara matsar da ita kaɗan, ta ɗanyi nesa da rana daga inda take, sanyi kuma sai ya kashe mutane. Inda Allah ya ajiye ta nan ne ya dace. In ka dubi halittar ka, inda Allah ya ajiye hancin ka nan ne ya dace. Inda za a cire hancin a maida shi, duk inda za a maida shi a jikinka ba zai kyau ba. Haka inda Allah ya ajiye idanka, haka bakinka, haka kunnuwanka. Da za a cire wannan kunnuwan a maida su wani guri ba nan ba, to sai kaga ba zai kai inda an bar su, ba zai kai kyau da inganci kamar a bar su gurin da suke ba. Duk abin da Allah ya ajiye shi a inda yake kaunan, in ka kalla za ka ga nan da Allah ya ajiye shi ne ya fi dacewa. Da za a gusar da shi daga nan, to za ka ga za a samu matsala, ba zai zama maslaha ba. To haka ɓangaren abin da ya shafi hukuncin shari'a, da Allah zai shar'anta hukunci, ka zo da wani hukuncin da ya saba wannan, sai ka ga ba zai kai na Allah maslaha ba. Ko da yana kana ganin akwai wani abu na maslaha a ciki, to maslahar da take cikinsa ba ta kai maslahar da hukuncin Allah yake da shi ba. Kenan sai mu fahimci alhakim mushtaqqun min al-hukm wal ihkam ne. Alhakim kalma ce da aka tsago ta daga al-hukm wal ihkam. Sannan sai mu ce al-hukm kuma nau'ani ne, hukuncin Allah iri biyu ne: akwai hukumun kauni, akwai hukumun shar'i. Hukunci kauni, akwai hukunci shar'i. Al-hukmul kauni shine ma qada bihi Allahu qadran, abin da Allah ya hukunci da shi ta fuskan kaddara. Al-hukmu shar'i ma qada bihi shar'an, abin da Allah ya hukunci da shi a shar'ance. Bambancin da yake tsakanin su, al-hukmu shar'i ya ta'allaqu fi ma yuhibbuhu Allahu azza wa jal fi'lan aw tarkan. Shi hukuncin shari'a yana da alaka da abin da Allah yake so ta ɓangaren aikatawa ko bari. Idan Allah ya hana abu, to Allah yana son a bar shi. An gane? Yana son a bar shi. Idan Allah ya yi umarni da abu, to Allah yana son a aikata shi. Sai dai shi hukunci wanda yake kauni, wato hukunci wanda yake shar'i, Allah yana iya zartar da shi a saba. Allah zai iya cewa a yi sallah, wani ya kiya. Allah zai iya cewa a yi azumi, wani ya ce ba zai yi ba. Amma shi hukunci kauni ba wanda ya ya saba masa, ba wanda ya ya saba. Sannan kuma bambancin da ke tsakaninsu, shi hukunci kauni yana da alaka da abin da Allah yake so, kuma yana da alaka da abin da Allah baya so. Allah zai iya hukunta abu kaunan amma baya son shi, shi Allah baya son shi. An gane? Allah shi ne wanda ya kaddara kafirci, amma kuma Allah baya son kafirci. Shi ya kaddara kaza, abubuwa da yawa da muka sani wanda Allah baya so, amma shi ya kaddara su saboda wata hikima. To ɓangaren wato hukuncin Ubangiji kauni ba lalle ba ne zama Allah yana son abu. Allah zai iya kaddara abu kaunan kuma ya zama yana son shi, zai iya kaddara abu kaunan kuma ya kasance baya son shi, amma ya kaddara shi saboda hikimarsa. Amma hukuncin Ubangiji shar'an, Allah baya hukunta abu a shar'ance ba tare da yana son shi ba. Duk abin da Allah ya hukunta a shar'ance yana son shi. Wannan shi ma yana daga cikin bambancin su. Sannan hukuncin Allah kauni ba a iya saba masa. Idan Allah ya kaddara zaka mutu a yau, ba za ka iya sabawa ba. An gane? In Allah ya kaddara mutum zai wani abu kaza zai same shi kaunan, ba sai kare kansa daga wannan abin da Allah subhanahu wataala ya kaddara masa ba. Yadda Allah ya tsara rayuwarka kuma haka za ta gudana bisa tilas. Ka yi bacci, ka ci abinci, ka sha ruwa, ka yi hausalanga, ka yi kaza, duk haka Allah ya kaddara, kuma dole ka yi wannan, baka isa ka saba ba. Wannan shine bambancin su. To a nan sai mu fahimci tabbatar da izza da kuma hikima da hukunci ga Allah subhanahu wataala. Duk wanda Allah subhanahu wataala ya bashi saitara akan halitta, wanda Allah subhanahu wataala ya bashi iko akan mutane, amma sai ya zamo yana hukunta su ba tare da ya lura da hukuncin Ubangiji ba, ba ruwan shi da hukuncin Ubangiji, kawai shi yana hukunta su ne da abin da ya ga dama. To a nan ya mayar da kansa abokin tarayya ga Ubangiji subhanahu wataala. Dole in za ka yi wa mutane hukunci, dan Allah ya baka wannan matsayin, ya baka izza, Allah subhanahu wataala ya baka hukunci a hannu, to idan za ka yi wa mutane hukunci, dole ya zama hukuncin da za ka yi musu ya zama ya dace da hukuncin Ubangiji. Abubuwan da ake tsarawa na kundaddaki, kundin kaza da kundin kaza da kundin kaza, wanda ya saba wa shari'ar Ubangiji, duk wanda ya aiki da wannan kundin yana ganin wannan abin daidai ne, ya tsara wani kundi da ya saba wa shari'a kuma yana aiki da shi, to yana ƙoƙarin mayar da kansa a matsayin Allah ne, ya kafa kansa a matsayin Allah. Domin Allah shine mai hukunci. Duk wani hukunci da za ka yi dole ya dace da hukuncin Ubangiji subhanahu wataala. Haka abin da yake wajibi a kanmu mu bayi, abin da yake wajibi a kanmu dangance da abin da ya shafi al-ahkamul kauniyya wa shar'iyya, hukunce hukunce da Allah yake shar'antawa al-kauniyya wa shar'iyya, shine at-taslimu war rida. Musallama, mu yarda, mu gamsu, mu miƙa wuya.
Abinda Allah ya hukunta, abinda yake wajibi akan mu musallama, sannan kuma mu samu qana'a, wadatuwa game da abinda Allah subhanahu wataala ya hukunta akan mu. Ma'ana kada mu yi ƙoƙarin neman wani abu wanda ba wannan ba. Idan Allah ya hukunta maka wani abu, wato wanda yake abu ne da Allah ya hukunta maka shi a shar'ance, ko ya hukunta maka shi ta fuskan kaddara, to kasancewa wannan abin da Allah ya kaddara maka abu ne da ya gina shi akan hikima. In abu ne kauni, akwai hikimar da ta sa Allah ya kaddara, ya zartar da shi a haka. In abu ne wanda yake shar'i, to shari'ar Ubangiji abu ne da take, wato shari'a ce da take cike da hikima da gwaninta. Komai Allah subhanahu wataala ya hukunta shi bisa hikima ne. To idan ka san haka, duk abin da Allah ya hukunta a kanka sai ka sallama. Sai mutum ya sallama, ya miƙa wuya game da wato ainihin hukuncin Ubangiji. Wanda shi ne abin da ya kamata a bawa wanda yake mai imani ya aikata. Da haka dai almuhim, a duk lokacin da mutum ya san cewa Allah shi ne wanda yake da hikima, Allah shi ne wanda yake da hukunci, wanda kuma yake da hikima a cikin hukuncinsa, sawa'un hukunci ne alkauni ko kuma ash-shar'i, to kana'arsa, wadatuwarsa game da hukuncin Ubangiji yakan ƙaru. Sai ya ji hukuncin Ubangiji ya wadace shi. In hukunci ne kauni, Allah ya yi shi mai arziki, sai ya samu ƙana'a. In Allah ya yi shi talaka, ya samu ƙana'a. Duk halin da Allah ya ajiye shi, zai riƙa jin ƙana'a a wannan matsayi da Allah ya ga dama ya ajiye shi. Sai ya miƙa wuya ya sallama, sai ya riƙa jin ƙana'a, don ya san akwai hikimar da ta sa Allah subhanahu wa ta'ala ya bar shi a wannan matsayin. Ya san cewa Allah baya yin hukunci ba tare da hikima ba. Haka wannan hukuncin da Allah ya yanke a kaina akwai hikima a ciki, ko na santa ko ban santa ba. Abin da ya shafi kuma wato wannan dangance da abin da ya shafi hukunci na shari'a kenan, abin da ya shafi hukunci alkauni wa shar'i kenan. Shi hukunci kauni so ake in ya same ka, ka yarda da shi, ka yarda, ka gamsu, ka yi haƙuri da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya zartar a kanka. Sawa'un wato ainihin wannan abin da Allah ya zartar a kanka mai daɗi ne ko mara daɗi, ana son mutum ya yi haƙuri. Ita arrida ɗin mustahabbi ce, kamar da malamai suka faɗa. Haƙurin wajibi ne in Allah ya jarabce ka da wani abu ko da mara daɗi ne, amma ita arrida ɗin mustahabbi ne. An yi maka mutuwa, ba dole ba ne sai ka ji ka gamsu da wannan, ma'ana ka ji ka yarda, ka ji ka samu arrida. Amma shi ka yi haƙuri kuma dole ne, yin haƙurin wajibi ne, amma ita arrida ɗin mustahabbi ce, ba kowa yake iya samun wannan rida ɗin ba. Arrida bi qada'illah, a cikin wani qada da Allah ya hukunta akan samar daɗi. Amma ɓangaren abin da ya shafi hukuncin Allah shar'i, dole ne mutum ya aiki da shi. To ita shi hukuncin Ubangiji kauni yakan samu mutum kuma ya gudana a kansa, ko ya yarda ko bai yarda ba. Baka isa ka hana wa hukuncin Allah kauni ya gudana a kanka ba. Da haka in kai haƙuri ka samu riba, in ka ƙi yin haƙurin kuma ka yi asara. Amma matsalan inda take ɓangaren abin da ya shafi hukuncin Allah a shar'i, wanda shi za ka yi abin ne bisa zaɓinka, ba kamar kauni ba ne da yake samun ka ko da zaɓinka ko ba zaɓinka. Shi kaga wannan ba da ka iya hukuncin Allah kauni. Amma hukuncin Allah shar'i kakan gudanar da abin ne bisa zaɓi. Allah ya ce ka yi kaza, ka ga dama ka yi, in ka ga dama ka bari. In Allah ya ce ka bar kaza, in mutum ya ga dama ya bari, in mutum ga dama kuma ya aikata, shi ya sani. To a nan ne matsalan take, tunda shi nan kana da ikhtiyari, kana da zaɓi. To a nan ne matsalan take. To ya kamata mutum ya zaɓi abin da yake shine daidai. In Allah ya ce ka yi, ka yi. In Allah ya ce ka bari, ka bari. Wanda shi ne abin da ya kamata mumuni ya aikata. To wannan tazil ɗin da muka ce, wannan faɗin Allah ta'ala wa inna Allah lahuwal azizul Hakim, muka ce tazil ne. Wannan tazil ɗin a cikinsa akwai raddi ga su waɗancan nasara ɗin, waɗanda suke riya cewa Annabi Isa Allah ne, Annabi Isa Allah ne. To amma abin mamaki kuma sai suke da aƙidar tare da sun allantar da shi, kuma sai suke ganin kuma Yahudawa sun tsire shi. Kun gane? Yahudawa sun kashe shi kuma sun tsire shi. Yanzu anan mai za mu fahimta? Ya kasa kare kansa a lokacin da Yahudawa suka zo za su kashe shi, ya kasa ya kare kansa. An gane? Har Yahudawa suka kashe shi.
To ta yaya Allah da yake da sifa ta izza ta cewa shi al'azizu ne? Mun ce al'aziz shine mai marinjayi, wanda ba wanda isa ya gagare shi. To inda Annabi Isa Allah ne wanda yake da wannan sifa ta izza, kaga Yahudawa ba za su gagare shi ba, balantana har su kashe shi, balantana har su tsire shi. Tunda ko har haka ta kasance, to ya nuna cewa shi ba Allah ba ilahu ba ne, domin al'ilah aziz ne, al'azizu ne, alhakim. To inda Annabi Isa haka yake, to da Yahudawa ba su da ikon su yi galaba a kansa. Sannan inda kuma Hakim ne, mai hukunci ne, to ba zai zama mahkumun alaihi ba. Idan Yahudawan hukunci suka zartar a kansa, suka kashe shi, to da ba za a zartar masa da hukunci ba. Suka zartar masa da hukuncin kisa, suka kashe shi, kamar yadda su nasaran fa suke cewa. To ya za a zartar masa da hukunci alhali kuma shi ne alhakim? Ya za a rinjaye shi har a kashe shi a tsire shi in dai shi ne al'azizu? Tunda ko har haka ya kasance, ya nuna cewa shi ba azizu ba ne, ba Hakim ba ne. Tunda ko haka ne, kaga kuma ba ilahu ba ne kenan. To menene shi? Bawa ne na Allah mai daraja a cikin bayan Allah, manzo daga cikin manzannin Allah, wanda yana daga cikin ulul azmi minar rusul. Wannan shine matsayin da Allah ya bashi. Zaman ka lafiya, ka bar shi a iya matsayin da Allah subhanahu wataala ya bashi. Allah ta'ala a taƙaice yake cewa inna hadha lahu al qasasul haqq, lalle wannan shine kissoshi na gaskiya. Wa ma min ilahin illa Allah, ba wani abin bautar gaskiya bisa cancanta sai Allah. Wa inna Allah lahu al-azizul Hakim, kuma lalle Allah tabbas hakika, wannan lamul qasmi ce, lamun ce ta tabbatarwa, shine al-azizu mabuwayi, al-hakim wanda yake mai hukunci, wanda yake cike da hikima. Sai ce fa in tawallau.
فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين.
Allah ta'ala ya ce fa in tawallau fa inna Allah alimun bil mufsidin. Allah ya ce fa in tawallau, idan har suka juya baya, fa inna Allah alimun bil mufsidin, to lalle Allah masani ne game da mabannata. Nan da Allah ya ce fa in tawallau, damirin yana komawa zuwa gawa, zuwa ga nasara, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi mubahala da su, ya nemi yayi mubahala da su a cikin ayar da ta gabata. Ya gabata a baya cewa lokacin da Annabi ya neme su mubahala, sun ƙi yarda a yi mubahala, domin sun san cewa in suka yarda aka yi wannan mubahala, to azaba za ta kama su. Sun san cewa azaba za ta kama su, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan gaskiya yake, su kuma sun san cewa akan bata suke. Shi yasa jumlar fa in tawallu fa inna Allah alimun bil mufsidin atafi ne akan faɗin sa fa qul ta'alu, fa qul ta'alu nadu abna'ana wa abna'ukum zuwa ƙarshe. Ka ce da su su zo, faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, duk wanda ya jayayya da kai a cikin al'amarin Annabi Isa daga bayan abin da ya zo maka na ilimi, to ka ce da shi ta'alau, ku zo, nadu abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'natallahi 'alal kadhibin. Nan sai aka ce fa in tawallau, idan har suka juye baya suka kiyarda a yi mubahala, to kaga wannan tasjil ne a kansu, saboda su yau abin nan nasara da Annabi ya neme su a yi mubahala, sun yarda an yi ko sun juya baya? Sun yarda an yi mubahala? Ba su yarda ba, sai suka juya baya. To kaga wannan tasjil ne Allah yake yi a kansu a yayin wato a yayin da ya kasance sun juya baya din a lokacin da Annabi ya neme su a yi mubahala, sai suka juya baya, sai suka ƙi yadda. Wanda an riga an san cewa dalilin da yasa suka ƙi yarda da abin da manzon Allah yake gaya musu, abin da yasa suka ƙi yarda mukabara ce, girman kai ne, ba wai gaskiya suke nema ba. Domin inda gaskiya suke nema, abin da Annabi ya bayyana musu ya isa ya gamsar da su. Amma da yake ba gaskiya suke nema ba, shi yasa sai suka ƙi yarda da abin da Annabi ya gaya musu, suka taurare. To sai Allah subhanahu wataala ya ce ya neme su da su yi mubahala, to shine sai suka ƙi yarda. To a nan ne asirin su ya tono. Ibn Ashur a cikin tafsirinsa yake cewa an ruwaito su wa'annan nasara din a yayin da suka ƙi yarda a yi mubahala, sai Annabi ya ce musu to in kun ƙi yarda a yi mubahala ku musulunta. Sai suka ƙi yarda su musulunta. Sai ce to idan kun ƙi yarda ku musulunta, ku bayar da jizya. Shi ma suka ce ba za su bayar da jizya ba. Suka ce sai Annabi ya ce da su to idan har ko ba za ku yadda ku bayar da jizya ba, fa inni anbizu ilaikum ala sawa, to lalle ni zan yi watsi da alƙawarin da yake tsakaninmu da ku.
Ay atruku lakum al-ahd alladhi bainana, alƙawalin da yake tsakaninmu zan bar muku kayanku. To sai suka ce da shi malana taqatun bi harbil arab, mu ba za mu iya yaƙi da Larabawa ba, amma za mu yi sulhu da kai. Suka ce ala Allah taghzuna, Allah taghzuwana, za mu yi musalaha da kai akan cewa ba za ka yaƙe mu ba, wala takhifana, ba za ka tsorata mu ba, wala taruddana an dinina, ba za ka yi sa mu mu yi ridda, ma'ana ba za ka canza mu daga addinin mu ba, ba za ka sa mu yi ridda daga addinin mu ba. Mu kuma ala an nu'addiya ilayka kulla amin alfai khullatin hamra, mu kuma za mu riƙa baka a kowace shekara wato kayan sawa na alfarma jajaye irin na da masu kyau guda 2,000 a kowace shekara. Alfan fi safar wa alfan fi Rajab, za mu bayar da 1,000 a cikin watan Safar, mu kawo 1,000 a cikin watan Rajab, wa salasina dir'an adiyya min hadid, da kuma silke na yaƙi guda 30 na ƙarfe. To suka yi sulhu da annabi akan wannan, kamar da Ibn Ashur yake cewa. To sai suka nemi annabi ya ba su wani mutum amintacce da zai yi wai hukunci a cikinsu, da zai yi musu hukunci. Ibn Ashur ya ce sai suka ce, sai annabi ya ce la ba'asanna ma'akum aminan haqqa amin, zan aika wani amintacce tare da ku, amintacce na gaskiya. Ya ce fa ba'a sama'ahum Aba Ubaida bin al-Jarrah, sai annabi ya aika Aba Ubaida wato bin al-Jarrah tare da su. To Ibn Ashur da ya kawo wannan sai yake cewa to ni dai na bincika ban samu dalilin da ya sa suka ce a sama musu amintacce ba su tafi da shi, sannan kuma ban san iya lokacin da Abu Ubaida ibn al-Jarrah ya ɗauka can tare da su ba. To Ibn Sa'ad shi da ya zo a cikin littafinsa at-Tabaqat yake cewa as-Sayyid wal Aqib, wanda shine shugabannin wannan tawagar, yake cewa raja'a ba'da zalika fa aslama, ke daga baya sai suka dawo gurin manzo Allah sai suka musulunta, summa intashara al-islamu fihim, sannan sai musulunci ya yaɗu a cikin su. To wannan bayani da Ibn Ashur yayi a taƙaice ya takaita shi, akwai wanda suka kawo shi da tsawonsa a cikin littattafansu, kamar shi Ibn Sa'ad a cikin Tabaqat nashi, Tabaqat na Ibn Sa'ad, da kuma Baihaqi a cikin Dalailun Nubuwa, sun kawo yadda sulhun ya gudana, kuma sun kawo abun da tsawonsa, ma'ana sun kawo bayani mai tsawo mai yawa a ciki fiye da wanda shi Ibn Ashur ya kawo. Amma ba za mu kawo ruwayar ba tunda tana da tsawo, sai dai a cikin ruwayar guda biyu ta shi Ibn Sa'ad da kuma ruwaya ta Baihaqi a cikin Dalailun Nubuwa, ruwayoyin guda biyu sun ƙunshi wasu abubuwa da suka saba wa wasu abubuwa da suka zo a sunna tabbatacciya da kuma littattafai na sira wanda suke amintattu, wato littattafai na sira waɗanda suke wato ainihin malamai sun fi ƙarfafa su, wato cewa abin da ya zo a cikinsu ya fi zama ya fi ƙarfi fiye da wanda aka faɗa wanda ya saba ma wannan. To sai zama an samu an ruwaito abubuwa da yawa, su sun ruwaito abubuwa da yawa da suka saba wa abin da aka samu a cikin sunna da kuma sira. Daga cikin abin da ya zo a cikin wannan ruwaya ta shi Ibn Sa'ad da kuma Baihaqi, kaga wanda Ibn Ashur ya kawo wani ɓangare na wannan bayanin a cikin tafsirinsa, cewa annabi ya sarayar musu da jizya. Kun gane ko? Annabi ya nemi su bayar da jizya, suka ce ba za su bayar da jizya ba. Sannan kuma a ciki suka ce wannan alkawali da annabi ya kulla da su ya tattare duka sauran nasara da suke ban ƙasa ko ina. Haka kuma a ciki an nassanta cewa annabi ya ce zai tsare musu rayukansu kuma zai tsare musu addininsu. To duk wannan malamai suka ce ya saba wa abin da ya tabbata a cikin waɗancan ruwayoyin, domin in ka koma ruwayoyi waɗanda suka zo tabbatattu sun tabbatar da cewa annabi yana karɓar jizya daga nasara na Najran da wasunsu, annabi yana karɓar jizya a hannunsu. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari yake cewa Ibn Ishaq ya ambaci cewa annabi sallallahu ya aika Sayyidina Ali zuwa Najran domin ya karɓo sadakoki da jizya, ya karɓo sadaka zakka daga musulmin cikinsu, ya kuma karɓo jizya daga wanda ba musulmi ba. Annabi ya aika Sayyidina Ali Najran ya karɓo jizyansu da kuma zakkarsu.
To kaga wannan kissa ta Abi Ubaida ibn al-Jarrah wadda ta zo a waɗancan ruwayoyi, malamai suka ce ba ta ci karo da wannan ba, domin shi Abu Ubaida Annabi ya fuskantar da shi ne ya tafi Najran tare da su domin ya karɓo abin da suka yi sulhu da shi a kansa. Mana sun yi sulhu da manzan Allah akan wani abu, to zai je ya karɓo wannan abin da aka yi sulhu da su tsakaninsu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kuma ba a saryan musu da jizya ba. Shi yasa wannan ruwaya ta Abu Ubaida, Annabi ya aika Abu Ubaida zuwa gare su. Imam Bukhari ya Muslim sun fitar da ita. Bukhari da Muslim sun fitar da hadisi daga Huzaifa ibn al-Yaman yana cewa ja al-aqibu was-sayyidu sahiba Najran ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace as-sayyid wal aqib, wanda su da jagororin mutanen Najran, sun zo wajen manzon Allah, yuridani an yula inahu, suna nufin su yi mula'ana da Annabi, mubahala da muka ambata. Qala, sai ya ce fa qala ahaduhuma li sahibihi, sai ɗayansu ya ce wa abokinsa, la taf'al, kada mu aikata, kada ka aikata. Fa wallahi la in kana nabiyyan fala anna la nuflihu nahnu wala aqibuna min ba'dina. To wallahi idan muka yi mula'ana da shi, to ba za mu rabauta ba da mu da zuri'an mu da za ta biyo bayan mu. Qala, da haka sai suka ce inna nu'tika ma sa'altana, mu za mu baka abin da ka tambaye mu. Kaga ashe ba su ne suka ce wa Annabi ga abin da za su bashi ba, shi ne Annabi ya ce ga abin da za su bayar. To suka ce za su ba wa Annabi abin da ya nema su bashi. Ko fahimta? Sai suka ce masa wab'as ma'ana rajulan aminan, to ka aiko mana, ka aika wani mutum amintacce tare da mu domin ya karɓo abin da muka yi sulhu da mu da kai a kansa. Wala tab'as ma'ana illa aminan, suka ce kada ka aika kowa tare da mu sai amintacce. Faqala, sai Annabi ya ce la ab'asanna ma'akum rajulan aminan haqqa amin, zan aika wani mutum tare da ku wanda amintacce ne kuma amintacce na gaskiya. Da sahabbai suka ji wannan, fastashrafa lahu ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai sahabban manzon Allah kowa ya zaburo yana son, saboda wannan kalma da Annabi ya faɗa, kowa yana son a tura shi don ya zama shi ne yake da wannan matsayin. Kaga yadda sahabbai suke son wato alkhairi. Faqala, sai Annabi ya ce qum ya Aba Ubaida bin al-Jarrah, ki miƙe ya kai Abu Ubaida bin al-Jarrah. Falamma qama, lokacin da Abu Ubaida ya miƙe, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce hadha aminu hadhihi al-umma, wannan shine amintaccen wannan al'ummar gaba ɗayanta. Bukhari da Muslim sun fitar da hadisin. To kaga wannan hadisin ya tabbata a Bukhari da Muslim, amma shi aika Abu Ubaida an aika shi ne don ya karɓo abin da aka yi sulhu da shi, abin da aka yi sulhu a kansa tsakaninsu da manzon Allah. Amma ita wannan kissa da Ibn Hajar ya faɗa a cikin Fathul Bari ta aika Sayyidina Ali, shi Sayyidina Ali manzon Allah ya aika shi ne domin ya karɓo me abin da ya cancanta a gare su na jizya, ya karɓo jizya daga hannunsu, sannan ya karɓo zakka daga hannun waɗanda suka musulunta a cikinsu. Shi yasa Ibn Abi Shayba a cikin musannaf ɗinsa ya fitar da hadisi ta hanyar Jarir, shi kuma daga Mughira, shi kuma daga Ash-Sha'bi, yake cewa lamma arada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yula'ina ahla Najran qablu al-jizyata an yu'tuha. A yayin da Annabi ya so yayi mula'ana, yayi mubahala, ayi tsine-tsine tsakanin shi da Yahu abin nan nasaran Najran, sai suka karɓi jizya, suka ce sun yadda za su bayar da jizya. To kaga wannan shine abin da ya tabbata a cikin littattafai wanda suke amintattu, domin littafaqat na Ibn Sa'ad da kuma Dalailun Nubuwa akwai kwashe-kwashe a ciki. A karatunmu na abin nan mai sunanta Qa'idatun Jalila, mun kawo dogon hadisin nan da Ibn Taymiyyah ya kawo ya rushe shi, wanda ya ce kaga bai haƙi ya kawo shi a cikin Dalailun Nubuwa. Da haka akwai abubuwa da yawa da suke cikin wannan littattafai wanda ba su inganta ba. Shi yasa malamai suka ce nasara Najran suna bayar da jizya, suna bayar da me? Suna bayar da jizya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma abin da aka ruwaito cewa sun yi sallah a cikin masallacin manzon Allah, sun yi sallah lokacin ibadansu da yayi, suka yi sallah a cikin masallacin manzon Allah. To ita ma wannan ruwayar akwai ta, amma ruwaya ce wadda bata inganta ba, isnadin ta bai inganta ba, da haka ba a kafa hujja da ita. Ruwaya ce da aka ruwaito ta ta hanyoyi guda uku, dukkanin hanyoyin guda uku ba su inganta ba. Da haka cewa sun yi sallah a masallacin manzon Allah, wanda da wannan wasu suke ba da fatawar cewa halaccin wanda ba musulmi bai shigo cikin masallaci ya yi ibada, abin nan ya shigo cikin masallaci ya yi kaza, Kaga wannan ba zai zama hujja ba. Shi yasa malamai suka yi ta tattauna akan wannan. Wasu suka ce masallacin Makka da Madina kafiri ba zai shiga ba, amma sauran masallatai suna iya shiga. Wasu suka ce sauran masallatan ma ba za su shiga ba sai in akwai larura ko akwai wani uzuri, sai akwai wani uzuri wanda ya zamo zai tilasta su shiga, larura ce ta kama ko wata buƙata mai tsanani, ana buƙatar a gyara wani abu a cikin masallacin, ba wanda zai iya gyarawa sai wanda ba musulmi ba. To kaga wannan ana iya shigo da shi don irin wannan dalilin. Wannan kenan. Da haka kaɗan daga cikin abin da malamai suka faɗa dangance da abin da ya shafi wannan gaba. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce to idan har suka juya baya, fa in tawallau, idan har suka juya baya, ma'ana anil mubahala, daga mubahala da ka nemi ku yi da su, sannan suka juya baya an ittiba'ika, suka juya baya daga yi maka biyayya, suka yi maka biyayya akan abin da ka zo da shi, to ka sani cewa su maɓannata ne. Su menene? Su maɓannata ne. Shi yasa Allah ya ce fa inna Allah alimun bil mufsidin, to lalle Allah masani ne game da maɓannata. Faɗin Allah ta'ala da ya ce fa inna Allah alimun bil mufsidina, wannan qa'imun ne maqamu jawabi shart. Wannan jumla ta zo ne, ta tsaya ne a matsayin jawabin sharaɗi na fa in tawallau da ya gabata a baya. Ma'ana fa in tawallau fa akhbirhum bi annahum mufsidun, idan har sun juyar da baya to ba su labari game da cewa su maɓannata ne. Shi yasa Allah ta'ala ce fa inna Allah alimun bil mufsidin. Amma idan muka lura sai bai ce alimun bihim ba, sai aka bayyana ismu zahir a gurin da damiri ya kamata a kawo shi. Kuma al-izhar fi mawadi'il idmar yana da fa'idodi. A kawo ismu zahir a gureren da ya kamata a kawo wato damiri yana da fa'idodi. Malamai suka ce yana da fa'idodi har guda uku. Na farko, dan a tabbatar da hukuncin, dan a tabbatar da wannan sifa ɗin akan wanda aka bayyana sunansa, dan a tabbatar da cewa sifar sifa ce da ta tabbata a kansa, sifa ce da ta tabbata a kansa. Shi yasa da aka ce fa inna abin nan fa in tawallau fa inna Allah alimun bil mufsidin, ba ce alimun bihim ba. So ake a nuna wannan sifa ta fasadi sifa ce da ta tabbata a kansu. Kun fahimta? Wadda ita ce fa'idansa ta farko, ita ce fa'ida ta farko. Da haka suka ce idan aka yi irin wannan, to wannan mausuf ɗin alladhi ju'ila fi mawdi'id damir, wanda aka sanya shi a gurin damir, yantabiqu ala marji'id damir, zai tabbaku a gurin da damirin zai tsaya, a gurin da damirin yake. In aka cire damiri aka kawo wannan sifa, to sifar za ta tabbata akan wanda aka, wato akan wanda aka maye gurbin damirin da shi. Kamar yana cewa fa in tawallaw fa inna Allah alimun bihim lakin wasafahum bil fasad. Allah ya masani ne game da su, amma sai aka sifata su da cewa mabannata ne su. Shi Allah masani ne game da mabannata. Fa'ida ta biyu, inda damiri aka kawo a nan aka ce fa inna Allah alimun bihim, fa in tawallaw fa inna Allah alimun bihim, to da sai ya zama wannan ilimi na Ubangiji zai takaita akan su ne su kadai. Fa inna Allah alimun bihim, Allah masani ne game da su, sai zama ilimin Ubangiji an takaita shi akan su su kadai. Amma da aka ce fa inna Allah alimun bil mufsidina, sai ya zama hukuncin am ne, Allah masani ne game da dukkan wani mabannaci ba su kadai ba. Ku gane ko? Fa inna Allah alimun bil mufsidina, sai zama duk wani mabannaci da su din da wanda ba su ba, to Allah ya san da shi. Fa'ida ta uku kuma, dan a nuna cewa wato wannan aikin wanda ya abku daga gare su, wanda har aka bayyana sunan a gurin da ya kamata a kawo damiri, wato suna ne wanda aka tsago shi daga wannan sifa tasu, ma'ana daga sifar su ne aka tsago wannan sunan aka bayyana shi. Aikinsu shine mai juya baya gaba da kiran da manzan Allah ya musu, shine aikin da suka aikata. Annabi ya kira su zuwa ga biyayya gare shi, su yadda da abin da ya faɗa, sun juya baya, sun ƙi yarda. Annabi ya nemi su zo a yi mubahala, sun juya baya. To wannan juya bayan nasu menene? Fasadi ne, ɓanna ne. To sai Allah subhanahu wataala ya tabbatar da cewa to fa inna Allah alimun bil mufsidin.
Kenan wa anna hadha al-fi'l alladhi hasala min haula alladhi ja'a al-izhar fi mawdi al-imari anhum marfu'un min hadha al-wasf. Wannan fi'ilin an ciro shi ne daga wannan sifa tasu na abin da suka aikata na bijirewa manzon Allah da saba masa da juya baya game da abin da yake kiransu zuwa gare shi. To wannan abin da suka yi fasadi ne, banna ce, fasadi ne. To Allah masani ne game da masu aikata irin wannan laifin wanda shine fasadi. To ƙarƙashin wannan gabar akwai wasu fa'idodi da ya kamata a ce mun samu, amma kuma lokaci yayi. Idan muka zo darasi mai zuwa insha Allah za mu ambaci waɗannan fa'idodi, sannan kuma sai mu shiga aya ta gaba. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.